Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Idan ba ku manta ba, waɗanda suka datsi shirin a ƙarshe ko a yanzu, muna tattaunawa ne dai da Sheikh Nasir Yahya Mai Ashara, wanda kafin mu tafi hutun na rabin lokaci malam ya kasance yana mana bayani akan ilmul qira'at, wanda har ya kawo mana maganar aya fata bayyano da fata sabbatu da sauran bambance-bambance na ruwayat, wanda insha Allahu a yanzu za mu ɗora akan maudu'inmu na gaba, wanda kusan malamin ji har ana kiran ka Mai Ashara. Za mu so a ce mun ji wanne me ya kai ga har aka kai ga me asalin sunan, kuma me ya kai ga aka fara kiran ka da wannan suna na Mai Ashara ɗin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Shi wannan suna Mai Ashara wato ya samo asali ne daga ihtimami da nike yi da ɓangaren Alkur'ani mai girma da kuma qira'atul ashir, wato qira'o'insa kenan gabaki ɗaya. A lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya man tawfiqi da kammala waɗannan qira'o'i gabaki ɗayansu, na kuma ya kasance ina yawan koyar da ɓangaren ƙira'o'in gabaki ɗayansu. Ta sanadiyyan haka ne aka samu wannan lakabin. Ba zan mance ba, wanda ya fara samun wannan lakabin shine ana kiransa Abdallah Abdulaziz, wanda aboki ne gare ni. Mun yi karatu, fara karatun digiri tare da shi, wanda yanzu yana mataki na majistar a Jami'atul Islamiyya wadda take Madinatul Munawwara, wanda shi ne ya fara sa wannan lakabin. Saboda aiwa lokacin da na kammala ƙira'atan gabaki ɗayansu guda 10 daga wajen malamai na kenan, kuma na shiga koyar da su, so sai ya sa min wannan lakabin, sai ya bi ni. To saboda haka gyaran da zan yi, wasu da dama idan suka ji wannan lakabin suna ɗauka, idan aka ce Mai Ashara sai su ɗauka Munshawi da su Husari. Akwai wani yaro ɗan Kano, ba zan mance ba, ana kiransa Khalifa, da ya zo Kano sai aka ba shi labari, sai ya zo ya same ni, ya ce shi ma ya zo yana so zai koyi waɗannan kira'o'i guda 10. Sai ya ce mana amma yanzu yana da guda bakwai. Sai na ce menene guda bakwai ɗin nan? Sai ya ce ya iya Munshawi, ya iya Husari, ya iya Abdulbasit, ya iya Sudais da
Shi ƙira'a ɗin wato ma ya ɗauka wani sauti ne shi a wurinsa.
Ya ɗauka saututtukan malamai.
Saututtukan malamai.
To shine ya ce yanzu dai guda
Inda za ka ji kuma a labari za a ce ai na iya ƙira'ar wani da sauransu.
aiwa Yanda yan a Najeriya mafi yawanci suke fahimta. Sai ya ce mani yanzu yana da guda bakwai, saura uku. Sai na ce a ai ba su ake nufi ba. To shine dai sai na mai bayani haka cewa ai ana nufi ne wato ƙira'a wadda ake karatun Alkur'ani da ita da riwayat ɗinsu. Wannan shine asalin lakabin.
To akramakallahu, ganin yadda gaba ɗaya rayuwar an ƙarar da ita duk gumurzun cikin karantar da Ƙur'ani tun tasowar har gaba ɗaya kullum cikin Ƙur'ani, Ƙur'ani, karantarwa da sauransu. Kenan a tunani kila ma wa'innan karantarwa da ya'ani kasancewa tare da Ƙur'anin ko da yaushe, anya ko wannan hidimar da ake yi ma Ƙur'anin ta bari har an samu an ɗan shiga daga ciki, ma'ana an abun nan?
Ban gane tambayar ba.
Ma'ana alaƙa ta zaujiya, ma'ana ta aure da sauransu, saboda ganin yadda malam ya shigar da irin waɗannan ko ya ƙarar da rayuwarsa gaba ɗaya gurin
Eh, to lalle a farko Ya shagaltar da ni daga aure ɗin.
shagaltuwa da Ƙur'ani.
Kamar yadda Imamun Nawawi da aka tambaye shi me yasa bai yi aure ba, sai ya ce shagalani ilmu wa nasit law tadhakkartu la tazawwajtu.
Ya salam.
Yake cewa wato ilimi ya shagaltar da ni akan aure, da na tuna amma da na yi aure. An san da ya ba mutane kenan, wato al'imamun Nawawi yayin da aka tambaye shi me yasa bai yi aure ba. To ni ma a farko a shagalta da waɗannan karatuttukan haƙiƙa sun ɗan shagaltar da ni akan al'amari na aure. Sai da ƙarshe Allah subhanahu wata'ala ya karkato da ni zuwa ga lamarin aure. Alhamdulillah, da yanzu na yi auren, komai yani alhamdulillah.
Na'am.
An daɗe da aure ko sabon shiga ne?
Eh, an ɗan jima amma ba sosai ba. Eh, na'am.
To masha Allah, akramakallahu, za mu ɗan koma baya mu ɗan shiga daga ciki. Kamar yadda kai ta ba da wurin karantarwa da haka ba mu labarin wani daga cikin ɗalibi Khidir Ali Khidir da irin ƙoƙarin da ya yi da dagewar da ya yi, wanda cikin shekara 4 ya haddace Ƙur'ani da ƙira'o'in nan guda 10, wanda har ka ba shi ijaza. To shin a cikin sauran ɗaliban an samu wasu daga cikin irin waɗannan, wasu masu irin wannan ƙoƙarin, ko kuma wasu waɗanda ƙila ruwaya ɗaya ya yi ko kuma biyu haka da sauransu?
Eh, wato cikin ɗalibai akwai waɗanda suka rigaye shi, wato ɗan uwa Khidir Ali Khidir, akwai kuma wanda suka zo bayansa. Daga ciki akwai Muhammad al-Bashir daga ƙasar Mali. Wannan Muhammad al-Bashir yana cikin wanda su ma suka yi ƙira'o'i gabaki ɗaya guda 10 a hannuna, wanda shi ma na mashi ijaza a kansu, kuma ya haddace littattafai da suke da alaƙa da wannan ɓangare, wato kamar matanin Shatibiyya da Addurra da sauransu. Sannan bayan haka, bayansa akwai Abdulrahim daga ƙasan Somaliya shi kuma. Wannan Abdulrahim shi ma ya yi ƙira'atu saba shi kuma a hannuna guda 7 complete. Sannan shi ma na mashi ijaza. Sannan ya haddace mutun shi ma, littattafai da suke da alaƙa da ɓangaren Alƙur'ani da wasunsu ma. Kusan ya haddace baitoci na mutunin ilmiya a hannuna 2000 da wani abu. 2000 da wani abu, wato da Shatibiyan da Durra da su Alwarakat fi usulul fiqhi da su Nukhbatul Fikr, nazam ɗin Taqasabus Sukkar, wato da dai ire-iren su Sulamul Usul, aqida da sauransu. Da shi da ɗan uwansa Abdulrahman, 'yan Somaliya ne. Wannan sun yi karatu a hannuna tsawon shekara 5 su kuma. Su ma yara ne, ba su wuce shekara 16 zuwa 17 ba. Sannan bayan haka daga cikin 'yan Najeriya akwai wanda ya yi wani ɓangare na wannan ƙira'o'in wanda na jaza masa, ni ma na ƙaru da shi ta wani ɓangare. Wanda dakta ne, ana kiransa Dakta Salihu Musa, wanda sananne ne a ɓangaren Alƙur'ani shi ma. Mun yi tabadul na ake abin da ake kira ta ɓangaren Alƙur'ani. Na ƙaru da shi, ya ƙaru da ni. Shi ma na mashi ijaza na qira'atul ashir kamar yadda shi ma ya mani.
Akramakallahu, kusan yadda lokaci ya zo, za mu so a ce mun ji kowanne kira za ka yi ga su 'yan baya ko masu sauraro a kan su kuma da masu neman su kai irin wannan marhala ta samun wannan nasara.
Na'am.
Waɗanne irin kira za ka yi gare su, ko wanne irin jawo hankali za ka yi zuwa gare su akan har da haƙuri har su kai ga irin wannan nasarori da kuma Allah ya taimake ku kuka samu da sauransu, tun da burin mu shirin ya bayyana cewa matakin nasarar da kuka kai a samu wasu su ma irin ku su je su kai irin ga ainihin wannan nasara ɗin.
To kiran da zan yi ga 'yan uwana ɗalibai wanda suke karatu a nan Sudan da kuma sauran sassa na duniya gabaki ɗaya, shine ya gamata ɗalibin ilimi ya sanya ikhlasi, wato karatun da yake yi saboda Allah zai yi shi. Yayin da ya sanya ikhlasi wato a cikin karatun da yake da tsoron Allah, zai sanya ya cimma nasara. Amma da yanda zai shiga karatu idan babu tsoron Allah ko kuma ikhlasi, wato zai nufaci Allah ne da wannan karatun, to ba wani kyakkyawan nasara zai samu ba, ko kuma ko ya samu nasarar za a ga akwai ƙarancin albarka a ciki. To shi kuma karatu da rayuwa gabaki ɗaya abin da ake nema shine albarka, ba wai yawan tarinsa ba, yawan tarin karatun ko kuma makamancin haka, albarka ake nema. To sai abu na gaba shine haƙuri. Duk wanda ya sanya kansa ɓangaren karatu ilimi, dole sai ya yi haƙuri. Ba zan mance ba, cikin malaman da na karatu a wurinsu akwai waɗanda suka sa ni kuka. Musamman ɓangaren malamai na ƙira'at suna da ɗan tsanani haka. Harafi ɗaya idan baka fidda shi da kyau ba, wani zai dake ka. Akwai masu duka ma, ko kuma ya faɗa ma baƙaƙen magana kuma cikin mutane. To ba sa wasa sosai a ɓangaren. To haka, amma shi yasa haƙuri dole ga wanda yake so ya cimma nasara, dole sai ya yi haƙuri. Innan nasra ma sabri, kamar yadda Annabi ya yi bayani.
Malamai suka ce Annabi Musa alaihi salam idan ya ce laqad laqina min safarina hadha nasaba, a yayin da aka tura shi wajen Khadr domin ya karo da shi ta ɓangaren abin da bai sani ba, ya haɗu da wahalhalu kuma dole ya jure ya yi haƙuri.
Na'am.
Suka ce to min babi aula ghairuhu, to waninsa shi ya fi cancanta, tunda annabi karan kansa ya ce ya haɗu da wahala kuma ya yi haƙuri daga ƙarshe.
Gaskiya ne.
To shi yasa ga duk wani wanda ya sanya kansa ɓangaren ilimi, to dole sai ya sanya haƙuri. Sannan bayan haka ibtila'at ɗin da zai haɗu da su dole sai ya ɗauke su, ba zai kada ya gajiya. Sannan abu na gaba sai ya yi mukhatara. Mukhatara shine mugamara. Ilimi wata dole sai ya jefa kansa cikin hatsari haka.
Cikin haɗari.
Misali ƙila wanda shi ya tashi baya iya barin garinsu da sauransu, ko yana tunanin idan ya je Sudan ƙila ba zai samu gatanci ba, to dole sai ya yi tawakkuli kawai ya ce tunda dai ya sa kanshi a neman karatu, duk abin da zai same shi ya san cewa yana hanya ce mai abin nan.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
Haka yayin da yake da zamtan malamai, ƙila wani malami, wasu malaman suna cikin gari, wasu malaman suna cikin ƙauye. Kaga ƙauyen nan da zai je sai ya sadakar da rayuwarsa. Kamar misali ni cikin malaman da na yi karatu da su ba duka ba ne suke cikin Khartoum, wato nan cikin Asima.
Wasu suna
Akwai wanda suke ƙauyuka, kamar malamin mu Sheikh Suleiman Al-Jamzuri, wanda na yi karatu hannunsa shekara 4, wanda shine farko wanda na yi karatun qira'atul ashir hannunsa.
na'am. Masha Allah. Na'am.
A ba cikin gari yake ba, ƙauye yake zuwa.
To malam, ba zan yanke ka ba kusan yadda ka kawo mana shawarwari, wanda malam ya ba mu shawarwari tun daga kansu haƙuri da kuma sanya tsoron Allah a cikin shi neman wannan ilimi don mutum ya samu har ya kai ga wannan marhalar.
To amma haka nake ɗauka nake.
'Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawar tamu da Sheikh Nasir Yahya Mai Ashara, wanda muka tattauna da shi akan nasarori da Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake shi ya samu a cikin wannan rayuwa ta karatunsa. A madadin shugabannin wannan gidan talabijin na Africa TV 3 da shi malamin namu, bakon namu, Sheikh Nasir Yahya Mai Ashara, da kuma ni Abdulrazak Kabir Hiskil Makarfi da na shirya da na gabatar nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.